Amarin matsalar tsaro a wasu jihohin ƙasar nan, ciki har da Zamfara, ya sa aka kafa ƙungiyoyin fararen hula masu agazawa jami'an tsaro, waɗanda aka fi sani da suna Civilian JTF a Turance, musamman a fagen yaƙi da wannan matsala a yankunansu da kuma baiwa ƙauyuka da garuruwansu kariya daga hare-haren 'yan ta'adda. Rawar da waɗannan ƙungiyoyi ke takawa a wannan fage dai na ci gaba da samun ƙarfafa gwiwa daga hukumomin tsaro. Waɗannan dai na'urorin sadarwa ne da aka fi sani da suna walkie-talkies a Turance, har set guda 100 da helikwatar Brigade ɗin soja ta ɗaya da ke nan Gusau ta rabawa haɗaɗɗiyar ƙungiyar Civilian JTF reshen jihar Zamfara da manufar bunƙasa ƙwazon su. Kwamandan Brigade ɗin sojan ta ɗaya da ke nan Gusau, Brigadier Janar Sani Ahmed, shi dai ne ya hannunta na'urorin ga shugaban ƙungiyar na jiha a wani ƙwarƙwarar biki da ya gudana a helikwatar Brigade ɗin da ke nan Gusau, inda ya ce karamcin wani ɓangare ne na ƙoƙarin inganta dangantaka tsakanin dakarun soji da fararen hula a faɗi tashin da ake na ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi wannan jiha.
Duk inda muke neman ɗauki, gaskiya suna taimakawa, saboda su suka san ƙasa, su suka san garuruwa. A kwanakin baya mun raba mashina zuwa wasu alƙaryu haka a taimaka ma 'yan mutanen Civilian JTF ɗin. To sai ɗan ƙorafi ya fito cewa wani lokaci sukan samu matsalar sadarwa a inda wayar sadarwa take da wuya ko ba ta da ƙarfi ko ma babu sam-sam.
Brigadier Janar Sani Ahmed, wanda ya ce karamcin zai ci gaba, to sai dai ya yi kira ga ƙungiyoyin na Civilian JTF da su guji ɗaukar doka ga hannu.
Duk wanda aka kama da ake tuhumansa ko zargin shi da wani abu, a ɗauke shi a kai shi ga hukuma. In babu soja ko 'yan sanda a wajen, to akwai kuma ai uwayen ƙasa Allah a kai su. Insha Allah doka za ta bi, za ta yi duk abin da ya kamata a yi.
Shugaban ƙungiyar Civilian JTF na jihar Zamfara, Alhaji Ahmed Muhammad, ya jinjina wa kwamandan Brigade ɗin sojan ta ɗaya da ke nan Gusau bisa wannan gudunmuwa da ya ce ita ce irin ta ta farko a tarihin ƙungiyar.
Tun da muke shekara 10 sha wajen huɗu ana shan wannan akuba, amma ba mu taɓa samun irin haka ba sai wannan lokaci. Shi ya nuna mai jagoranta gidan yanzu ya tabbatar da cewa aikin da ya kawo shi shi yake.
Bandit ɗin nan ne ga su za su wuce a halin da ake
To ka duba min mashin nawa ne suka fito, kuma adadin su nawa ne, akwai wasu ƙasa ko duka mashin?
Jamilu Ibrahim Gusau.